Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sajida, Sajida.
Mijina abin ƙaunata, abin alfahari, don Allah ka daina jin tausayi. Kai ne abin tausayi ba ni ba. Wannan hawayen da kake ƙoƙarin sharewa ba suna zubowa ba ne domin raɗaɗin ciwon da yake lalura a jikina. Suna zubowa ne saboda raɗaɗin rabuwar da za ka yi da ni. Ina son tabbatar maka da cewa duk abin da nake faɗa maka gaskiya ne mijina. Ta yaya za ka yi rayuwa bayan babu ni? Don haka ina son ka sani, sai babu ni za ka san cewa ni da nake lahira na fi ka gata. Mijina, ya zama tilas mu shirya wannan mutuwa. Ya zama tilas mu shirya wa rabuwanmu. Dan kama hannuna in tashi. Dan kama hannuna in tashi. Kaico, kaico. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Da ma akan mu abin zai faru.
So yanzu ya kike jin jikin naki?
Bayana ne yake min ciwo, sai kuma wuyana, sai kuma hannuna lokaci-lokaci yakan yi min ciwo, sai kuma ƙirji.
So ƙirjin naki yana miki ciwo ko da yaushe ne, irin ki ji ya riƙe ki haka, ko kuma ya kike ji?
Yana yawan zuwa min lokaci-lokaci amma kuma yana lafawa.
Okay. So ina ganin ki ci gaba da amfani da magungunan da na baki. So yanzu ma zan ƙara miki wani, da Allah ki kula ki ci gaba da amfani da su. Injiniya Kabir, ina ganin za ku iya tafiya.
To mun gode sosai, amma doctor, ya kike ganin yanayin, akwai ci gaba a cikin yanayin jikin nata kuwa?
Eh to, muna ci gaba da bincike, amma dai ta ci gaba da shan magunguna a kan lokaci. Da Allah ya kiyaye glucose.
Ke Sajida, ya muna karatu da ke kina juya min baya.
To ai ina jin ki, Anti Shamsiya.
Duba mun wayan nan, wa yake kira?
Kin ga Sadiq ne yake kiran ki.
Hello, sweetheart. Ina jin ka. Okay, yaushe za ka zo?
Okay, to shikenan, sai ka zo.
Anti Shamsiya.
Na'am.
Abba na nan da mami na sun dawo daga asibiti. Kar ki ce musu ina ciki.
Amma alaikum salam anti. Sannun ku da zuwa ya.
Sai na ana ta karatu.
Ai wallahi yaya, ina koya mata abin da aka yi musu jiya ne a makaranta, kuma tana riƙewa sosai.
Lecturer gidan nan.
Yawa Allah ka miki wanda zai dinga taimaka miki a jami'a.
Amin anti.
Dama mu ai sai Shamsiya ta yi digiri da girgir tukunna ma za mu aurar da ita.
Lallai Sadiq ne zai zauna ya jira ku sai bayan ta gama jami'a sannan za a yi aure.
To wake magana Sadiq? Ai shi auren tsakanin ni da Shamsiya. Ko? Ko Shamsiya?
Yaya, ka ji ka da tsokana.
To ai shi kenan, ma ji magani. Ni fa har yanzu jikina wallahi yana min ciwo.
Ko?
To anti, ki tashi ki je ki dan watsa ruwa mana sai ki kwanta ki bacci ko?
Ina ganin abin da ya kamata na kenan.
Kamar ma dai abin naki da ɗan langwalangwal.
Sajida, kina so ki kashe momi ne?
A'a, ni da wasa nake.
Wannan wani irin wasa ne? Kan ƙara ganin kin irin wannan wasan. Ba kya gani ba ta da lafiya?
Kai ko da lafiya na kalau, irin wannan wasan haramun ne.
Mummy, da Allah ki yi haƙuri, ban yi da niyya ba.
Na ji Sajida, amma da kin san halin da nake ciki da ba za ki min haka ba. Don Allah kake ƙara wani irin wannan wasan, kin ji ko?
Mummy, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Tashi mu koma asibiti.
A'a, bar shi kawai, inda Allah ya sa ma ya lafa.
I'm not taking one risk again. Let's go back to the hospital.
Bilkisu, ya aka yi haka ne? Ya na ga baki ɗaya yanayin blood pressure ɗinki ya canza ga baki ɗaya lokaci da kuma wani abu ya faru ne bayan kun bar nan?
Wallahi dakta, yarinya ce ta bata tsoro da sunan wasa. Kawai shi kenan sai ta irin mutuwar tsaye.
Amma wannan abu bai yi daɗi ba. Wannan abun ai zai kawo matsala da yawa. Ya muna ƙoƙarin mu warware matsalolin da suke damun ki kuma sannan ana sake dawo da mu baya.
Kamar yaya mun dawo baya?
Kin ga dan Allah da Annabi ba na son ki dinga bin wani kwakwafi. Ki dai bari tunda dai likita ta ce za ta san abin da za su yi a kai.
Kada ka damu injiniya. Insha Allah komai zai dawo normal. Amma gaskiya saboda abubuwan da suka faru sai mun sake sababbin gwaje-gwaje saboda komai yanzu ya dawo sabo.
Ni fa Dr. Lare ban gane me kike bayani akai ba.
Da Allah da Annabi ki bar wannan magana, ki daina wani damuwa da sai kin ji wani kwakwafin me ake so a bincika a kai. Tunda dai ta ce za ta yi bincike su gano me akan wannan magana, ki bari kawai.
Oga, ashe haka tashi? Me yake damun ka ne?
Wallahi na kasa dai bacci ne kuma na rasa abin da yake damu.
Ko dai magana hanyar ne ya tsaya maka a rai?
Wannan ma ai an gama aikin aka an gyara kwalbatin, yanzu an yi approving final payment ɗin ma.
To yanzu abin da nake so da kai shine ka tashi kai na. In so sai mu karatun Qur'ani. Insha Allah na san abin da yake damun ka a zuciyarka Allah zai yaye maka shi. Domin ka san cewa dukkan tsanani na tare da yayewa.
Ba, shi sa nake jin daɗin waɗannan shawarwarin naki.
Ana ji daɗi wallahi.
My honey.
Dakata, kar ka fara ce mun komai, ina so in ji dalilin da ya hana ka zuwa jiya wurina.
Shamsiya kan wannan maganin ba mun riga mun gama ta a waya ba tun jiya.
Ba wani na sani ko wata ce ta tare min kai ta hana ka zuwa?
La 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 haram. Wallahi maganin da na gaya miki nan haka take, gaskiya na faɗa miki. Jiya na riga na gama shiryawa zan taho kenan sai muka ci karo da Hajiya, sai ta aike ni gidan su baba. To kafin in dawo kuma dare ya riga ya abin da ya hana ni zuwa kenan.
Ba wani.
Ba ki yarda ba ne wai? Shi kenan tunda ba ki yarda ba.
Dakata.
Da Allah da Annabi ki haƙuri.
Tashi tashi. Har kawai so kake wasu garin wasu zo su ganka su ce kana durƙusa min?
To me abun kunya a ciki dan an zo an gana durƙusa miki? Ai ba wani abun kunya ba ne ba na durƙusa gaban ki wani abun kunya ne? Ai ba wani abu ba ne.
To na ji, tashi ni dai.
Kin amince kin yi haƙuri?
Na ji ya wuce. Sadiq.
Na'am Shamsiya.
Me yasa wai koyaushe ina tare da kai sai in ji bana so in rabu da kai?
To ai naki kika sani. Ni ko da muna tare da ke ko ba ma tare da ke, duk lokacin da na tuna ki a cikin zuciyata sai in ji cewa lalle lalle na yi dace, na yi sa'an samun mace ta gari. Ina tsoron ranar da za a wayi gari a yi ƙoƙarin raba ni da ke. Ina tsoron wannan rana.
Ka daina faɗan wannan magana. Insha Allah ba abin da zai raba ni da kai. Insha Allah kai ne mijina, ni ce matarka har abada.
Ah, Sadiq.
Ya yi sani da zuwa.
Wai ke daga yau idan ya zo ku dinga shiga ciki kuna zaman nan, kun ji ko? Kai ka zama dan gida. Eh?
Yau. Madalla.
To yaya?
Gaskiya dai ni ɗan gata ne a gidan nan naku.
To ka tashi mu je.
A'a, kawai ku ƙarasa gidan nan. In ya so gobe na zo na shiga ciki.
Na'am, anti.
Na ga Sadiq ya zo. Wani kan me kike shiryawa ne akan maganar Sadiq?
Ani ba ni da wani shiri anti, shiri naki ne.
Shamsiyya, kin ga ke mareniya ce. Ni na fi son ki auren in yaso sai ki karatun ki a ɗakin mijinki. Kin gani ma haka ne, ko da shi Sadiq ɗin ne bai amince ba.
A'a, kullum ma shi yake damuna akan na cigaba da karatu saboda su ma duk 'ya'yan gidansu a ɗakin mijinsu suke ƙarasa karatu.
Yau wato kin ga shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Da ce za ki tuna lokacin da na sha wahala kafin na aure, ko da ke lokacin ke kina ƴar ƙarama. Yanzu abin da za a yi? Ba shi kayan shan ruwa, ni zan shiga cikin shawara.
To.
Shamsiyya, magana ku da Sadiq.
Na'am, shi ya fara zuwa min da maganan ya ce zai turo magabatansa.
Shi kenan, Allah ya sa da mu za a yi.
Amin. Ni kam ba a ce ɗauko yaran nan daga makaranta ba ne?
An je ɗauko su.
Ah, anti?
Shamsiyya, ɗauko waya ta kira min Kabir, ki sauri.
Sannu Bilkisu.
Yawa sannu.
Za ki iya tashi? A hankali. Yanzu me kike ji?
Da sauƙi, ba da wani matsala. Sai dai hannuna ne yana min ciwo.
Wannan ba damuwa. Mun san an yi scanning, so in aka kawo result ɗin za mu san me yake damuwa. Me yake faruwa da ke? Ina shi injiniyan yake? San da zuwa. Injiniya Kabir, ina ganin za mu riƙe ta a nan domin akwai gwaje-gwajen da muka yi, so muna so idan aka kawo mana results ɗin sai mun san me yake damunta.
Ni dai gaskiya na gaji da kwanciyar nan haka, mu tafi gida.
To amma Bilkisu, kika sani ko akwai abin da suka yi so su yi monitoring?
Gaskiya ne.
Ni dai gaskiya mu tafi gida ma dawo.
Shikenan, za ku iya tafiya. Amma da kun ji wani abu, so da Allah za a yi sauri a kira ni a waya, sai ku kuma gaggauta dawowa. Ba damuwa. Za ku iya tafiya. Ya hankali ki sauka. Sannu.
Lallai na ga jikin da yake tun daga shiga na fito ki gani.
To ai ka san jikin da ne tashi yake yana sauka.
Allah ya sauƙi.
Amin. Madiya, wai na ka je ne ka tafi ka bar ni tun ɗazu?
A'a. Tafiya ne na barki, ai ba tafiya ne na barki ba. Gani ne ana duba ki yasa na je mota na zauna na jira ki. So ba na san a dame ki. Amma wai ina son tambaye ki, wai ake jikin ki tashi?
Shi kenan fa, daga murna kawai ciwo ya tashi.
Oh, da kyau. Shi ne kuma ake so a kashe mun jinin jikina. Ni fa na fa lura fa wannan Sajida fa tana da makamin barazana fa.
Dan ni na yi alƙawarin ma zan ba su gift.
A zan riga ki ba su.
Me za ka ba su?
Me zan ba su? A ya zan yin gaya miki ki mun shiga sauri?
Ai shi yasa nake ƙaunarta. Saboda shi yasa ma nake so ita zan ba wa giftin, saboda ita ke ɗawainiya da yaron nan.
Eh. Kuma fa kin ga haka ne, Shamsiya fa ita ta cancanta da wannan yabon mai yawa. Gaskiya ne. Musamman ma da suka samu kanwar uwa da take kula da su irin Shamsiya.
Wallahi kuwa. Yauwa, ka ma tuna min. Saurayin Shamsiyya Sadiq ya ce yana son ganin ka.
To shikenan. Ya ba da lokaci ko?
A'a, no, bai bayar ba.
To shikenan. Kula fa ni kin san fa tukin matan nan.
Haba, da kai ka koya min ai.
Kabir, dama akan maganar Shamsiya ne nake so in yi wasu ɗan tambayoyi.
To, ina jin.
Dama so nake in tabbatar tukuna shin an yi mata miji ne ko kuwa kafin in sanar da iyayena.
To gaskiya ma Sadiq, kamar yadda ka sani ko kuma wataƙila ta gaya maka. Ita dai Shamsiya cousin ɗin matata ce. Kuma ni nake riƙe da ita. Iyayenta sun mallaka min ko in ce sun ba ni wuƙa da nama akan dukkan lamarin rayuwarta ko aure ko na abu. Saboda haka a kuma ɓangaren masu zuwa neman aure gaskiya ba mu san kowa ba sai kai. Saboda haka abin da nake so da kai shine ka ci gaba da zuwa kana neman aurenta. Amma da hali ka kawo kuɗin aurenta gare ni, insha Allah ba za a samu wata matsala ta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ya Kabir. Na gode ƙwarai.
Alo, Dr. Lare? Barka da aiki. Dr. Lare, wannan kira da kike min da gaggawa ko result ɗin da ya fito?
Shi ne ya fito.
Okay. To bani.
Kafin na baka akwai bayanin da nake so na baka tukun.
To.
So, Injiniya Kabir, ka san dai kai musulmi ne, kuma ya kamata a ce dukkan musulmi ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma ya san komai Allah ne yake yi. So kai haƙuri da abin da zaka gani a result ɗin nan.
To amma Dr. Lare, me a cikin wannan result ɗin da ake wannan maganganu?
Zan baka yanzu ka duba ka gani. Gashi. Kai haƙuri. Ka san komai na Allah ne. Shi yake da ikon sarrafa komai a lokacin da ya so.
Mai diya, yau na ka shigo haka sakaka. Ko dai mun yi maka wani laifi ne wanda mu ba mu san shi ba?
Ba ku yi min komai ba. Sannan kuma ba ku buƙatar ku ji abin da yake damu.
Amma a iya sanin zaman da na yi da kai shekara da shekaru, ni ban taɓa ganin ka tunkaro gida a haka ba, wanda har zuciyarka bai maka sanyi ba. Wai shin me ya gagari Kundila ne yau wanda ni ban san ta ba? Ka faɗa min abin da yake damun ka. Ya kamata na san baƙin cikinka kamar yadda muke na san farin cikinka, kuma haka ya kamata na san baƙin cikinka. Don Allah ka sanar da ni, da Allah mu raba baƙin cikin da yake damun ka, don bai dace a ce kai kaɗai za ka ɗauka ba. Ya kamata a ce muna raba farin ciki tare, kuma haka za mu raba baƙin cikinka tare.
Wata mata aka bani labari. Za ta mutu a hannun mijinta amma ba zai iya mata komai ba.
Wata mata, ka san ta ne?
Na san ta.
Kuma musulma ce?
Kwarai da gaske musulma ce.
To ka san mijinta?
Sosai, farin sani ma ko.
Yana yabanta ne ko kuma baya yabanta?
Yana yabanta ƙwarai da gaske don yana nuna ba wadda ta fi ta kirki a matan duniyar nan.
To kawo kuwa idan har yana yabanta, to ai ko mumina ce. Kawai abin da ya kamata ya shine taya ta farin cikin wannan abin da ya faru da ita, ba wai ya taya ta baƙin ciki ba.
Kamar ya?
Tunda ka ce mijinta yana yabanta, to kawo ko mumina ce. Mutuwa kuma ga mumini hutu ce. Da haka yanzu abin da ya kamata a yi mata shine a taya ta da addu'a ta cika da imani. Bai kamata a ce ana nuna mata alamun ɓacin rai ba. Farin ciki ya kamata a taya ta da shi.
Wannan haka yake antin gidan nan.
Yanzu dai ka tashi mu je ka watsa ruwa domin ka samu sanyi.
To shikenan.
Zan da wuta. Amma da alama wannan aikin da kake a yanzu ya hana ka walwala.
Na dai kashe zuciya.
Amma kuma ai bai kamata a ce wannan lamarin yana saka damuwa ba. In dai akwai wani abu ka sanar da ni.
Ko kusa ba kuma.
To shi kenan. Dama saurayin Shamsiya, Sadiq, ya ce zai turo magabatansa su kawo kuɗin aurenta.
Allah ya. Dakta, tun daga wannan ranar har zuwa wannan lokacin ko wani tsammanin ko me mafita ne akan wannan al'amari?
Injiniya, a ka'idar aikinmu ƙarya haramun ne. Abin da na gaya maka shine gaskiya al'amari. Saboda haka kullum shi zan ci gaba da maimaita maka. Ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba. Kuma abu zai kasance nan ba da jimawa ba.
Shamsiya, gaskiya akwai ki da ƙoƙari. Har kin gama shirya Salima? Na ga abincin su ma akan dining table is ready.
Eh wallahi. To ai gwara su dinga tafiya makarantar da wuri ko kada su makara. Tashi mu je wurin karyawa ko? Ke ma ki bi su.
Hmm? Wai. Kira man doctor. Ka zo kai ni gurin likita. Na Shamsiya. Kirawo Shamsiya.
Anti, me ya faru? Anti, sannu. Zauna anti, sannu. Cikin ne? Kai mu asibiti.
Dan me zaki ba wa patient file ɗinta ta karanta? Bayan kin san halin da ciwon ta yake ciki.
I'm sorry doctor, wallahi ban san za ta buɗe kuma ta duba ta gane abin da yake ciki ba.
Wannan ba hujja bace. Sakaci ne kawai. To ki sani, idan ta mutu haƙƙin ranta yana kanki.
I'm sorry, ba da gayya na yi ba.
Ya muna ƙoƙari akan baiwar Allah. Mu ga yadda za mu shawo kan al'amarin nan har lokacin da al'amari zai kasance ya faru. Za ki zo ki ɓata mana al'amari lokaci ɗaya. Kina so ki ɓata mana sunan hospital ɗinmu ne? Jaki.
Tina, me yasa ka ɓoye min bayan ka san cewa mutuwa zan yi?
Waye ya gaya miki mutuwa zaki? Kuma ma Bilkisu, babu wani mahaluki da zai san lokacin da wani mahaluki zai mutu.
A'a Tiya, kada soyayya ta sa ka ka manta ka'idar ka koma yaudara. Mutuwa tana kan kowa. Kowa lokacinsa yake jira. Don yanzu mutuwa ta riske ni, kawai abin da nake so da kai shine ka gafarta min.
Bilkisu, tuntuni na gafarta miki, kuma ina tabbatar miki da cewa kina cikin salihan mata.
Alhamdulillah. Kuma burina na ƙarshe yanzu shine don Allah ka auren mace wacce za ta riƙe min amanar 'ya'yana sannan kuma ta riƙe min amanar ka.
Haba Bilkisu, ai babu irin wannan mata a duniya. Sun ƙare, dama ki kaɗai ce kika rage. In kin tafi kuma babu wata.
A'a, mijina akwai, har yanzu da akwai kuma kana tare da ita.
Wace ce ita wanda ban san ta ba?
Shamsiya ita ce matar da nake so ta maye gurbina.
Shamsiya? A'a, haba. Haba. Ai ba zai yiwu, ba zai yiwu ba. Ki tuna fa Shamsiyar nan fa Ni ya ba da aurenta, kuma ya za in dawo aure ta da kaina? Ya kike tunanin iyayen Sadiq za su kalle ni?
Yanzu ba maganar Sadiq ba ne, mu muke buƙatar Shamsiyya. Da haka idan har kana so ka ga farin ciki na shine ka je ka yi mata magana. Domin shine zai sa hankali na ya kwanta sannan kuma na samu kwanciya a kushewata.
Ya kike tunanin zan tunkari Shamsiya da wannan magana? Ko kin manta cewa a matsayin waliyinta nake? Kuma ya zan yi da wannan yaran Sadiq?
A yanzu mu muke buƙatar Shamsiyya, shi kuma son ta yake, kaga ko sawun giwa ya taka na raƙumi. Idan har kana so ka ga farin ciki na shine kawai ka amince da Shamsiyya. Maganar walicci kuma ba uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita ba.
Yaya, sannu da zuwa. Ya jikin Anti Bilkisu?
Kwashe kaya ne?
Eh, ina kwashe.
To ɗan tsaya, ina so zan yi magana da ke.
Me ya faru da ita ne, yaya?
Ba komai. Abin da yasa nake so zan yi magana da ke shine abin da zan furta miki a baki na ni ma kaina mamaki yake ba da nake furta shi. Sai dai idan kika yi la'akari da yanayi na rayuwa, wannan abin ba komai ba ne.
Yaya, wani abu ne ya faru da antin? Me ya same ta?
Ina so zan miki wasu tambayoyi. Shin za ki yi wa antinki biyayya irin ta sadaukarwa?
Gaskiya a yadda nake ji a raina yaya, zan iya mata kowace irin biyayya.
Maganar Sadiq nake so zan miki.
Yaya, ai in dai maganar Sadiq ne na amince.
Shikenan. Ina so ki je asibiti wajen antinki. Ki mata wannan bayanin da kika yi. Bilkisu, tuntuni na gafarta miki. Kuma ina tabbatar miki da cewa kina cikin salihan mata.
Alhamdulillah. Kuma burina na ƙarshe yanzu shine don Allah ka auro mace wacce za ta riƙe min amanar 'ya'yana sannan kuma ta riƙe min amanar ka.
Haba Bilkisu, ai babu irin wannan mata a duniya. Sun ƙare, dama ki kaɗai ce kika rage. In kin tafi kuma babu wata.
A'a, mijina akwai sai yanzu da akwai kuma kana tare da ita.
Wace ce ita wanda ban san ta ba?
Shamsiyya ita ce matar da nake so ta maye gurbina.
Shamsiya? A'a, haba. Haba. Ai ba zai yiwu, ba zai yiwu ba. Ki tuna fa Shamsiyan nan fa ni ya ba da aurenta. Kuma ya za in dawo aure ta da kaina? Ya kike tunanin iyayen Sadiq za su kalle ni?
Yanzu ba maganar Sadiq ba ne, mu muke buƙatar Shamsiyya. Da haka idan har kana so ka ga farin ciki na shine ka je ka yi mata magana. Domin shine zai sa hankali na ya kwanta sannan kuma na samu kwanciya a kushewata.
Ya kike tunanin zan tunkari Shamsiya da wannan magana? Ko kin manta cewa a matsayin waliyinta nake? Kuma ya zan yi da wannan yaran Sadiq?
A yanzu mu muke buƙatar Shamsiyya, shi kuma son ta yake, kaga ko sawun giwa ya taka na raƙumi. Idan har kana so ka ga farin ciki na shine kawai ka amince da Shamsiyya. Maganar walicci kuma ba uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita ba.
Yaya, sannu da zuwa. Ya jikin Anti Bilkisu?
Kwashe kaya ne?
Eh, ina kwashe.
To ɗan tsaya, ina so zan yi magana da ke.
Me ya faru da ita ne, yaya?
Ba komai. Abin da yasa nake so zan yi magana da ke shine abin da zan furta miki a baki na ni ma kaina mamaki yake ba da nake furta shi. Sai dai idan kika yi la'akari da yanayi na rayuwa, wannan abin ba komai ba ne.
Yaya, Wani abu ne ya faru da antin? Me ya same ta?
Ina so zan miki wasu tambayoyi. Shin za ki yi wa antinki biyayya irin ta sadaukarwa?
Gaskiya a yadda nake ji a raina zan iya mata kowace irin biyayya.
Maganar Sadiq nake so zan miki.
Yaya, ai in dai maganar Sadiq ne na amince.
Shikenan. Ina so ki je asibiti wajen antinki. Ki mata wannan bayanin da kika yi.
To yaya?
Shamsiya, abin da ya sa nace miki baro cikin mu dawo nan gurin saboda ɗan dubiya kasa dame mu, domin maganganun da nake so mu yi da ke yana da muhimmanci ga makomar rayuwata.
In dai akan maganar yaya Sadiq ne, yaya Kabiru ya same ni mun fahimci juna da shi. Kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba kuma ba zan dawo daga baya na ce ba na son shi ba.
Shamsiya, idan na tambaye ki wani alfarma za ki iya yi min shi?
In dai ba wacce ta saɓa wa Allah ba ce zan iya miki kowace irin alfarma. Kada ki manta ke ce komai nawa a duniya, ki riƙe ni kamar yadda iyayena suka riƙe ni.
Alhamdulillah. Shamsiya, ba auren Sadiq ne a gabanmu ba, so muke ki zauna a cikin gidanmu har ƙarshen rayuwarki. Wannan dalilin ne ya sa Kabir ya kasa yi miki bayani.
Kamar yaya fa?
Shamsiya, muna son ki ci gaba da zama a gidan nan a matsayin matan injiniya.
What? Me? Anti, kin san me kike faɗa kuwa?
Kina tsammanin haukacewa ne ko kina tunanin bacci nake?
A'a, ba haukacewa kika yi ba, kuma ba mafarki kike ba.
To me yasa kike tunanin abin da nake faɗa ba daidai ba ne?
Ki yi haƙuri.
Shamsiya, na san za ki ɗauki magana ta kamar bai dace ba. Amma ina so in sanar da ke duk abin da yake faruwa da sani na ake yin shi. Shamsiya, ina son ki min alfarma guda ɗaya. Babu wacce zan je in ce ta min wannan alfarman ta auri mijina bayan babu ni sai ke Shamsiya. Ke kaɗai zan iya bawa amanata. Kuma sannan ke kika shaku da 'ya'yana.
Anti, me yasa kike neman wannan alfarma a wurina kamar wacce za ta bar duniya? Don Allah ki warkar da ni.
Shamsiya, wa'adin rayuwata ya zo ƙarshe. Likita ta tabbatar min cewa ba zan daɗe ba a duniya. Ciwo na ya sa shan ruwa na ya zama ragagge ne a duniya. Da haka shi yasa nake so na shirya ma tafiyan nan da abin da zan bari a baya. Shamsiya, dan Allah ki daure ki cika min burina kafin na bar duniya.
Anti, to na ji. Na fahimci bayaninki. Amma ta yaya kike tunanin zan tunkari Sadiq da wannan maganar? Alhalin bai kalle ni a mazaunin mayaudariya ba, maci amana.
Shamsiya, ba ni lambarsa.
Sajida, Sajida,
Wai Shamsiya, so kike ki kashe ni da raina ne?
Sajida,
Anya mako da sauran imani a zuciyarki?
Sajida,
Shin kin manta da irin dangantakar da ke tsakanina da ke ne? Kin manta da daɗewan da muka yi tare? Haka kawai rana tsaka ki ce kin ƙyale ni, kin rabu da ni?
Sadiq, ina son ka gane cewa wannan ba tunanina ne ba kuma ba ra'ayina ne ba.
Amma kin endorsing ɗin shi ai. In tambaye ki ma tukuna. Wai menene yasa ki yin wannan abin ne tukuna ma?
Shamsiya. Da ke ce kike kiran sunana haka gatsal yau ko antin ma babu?
Allah ya tsare ni da girmama maci amana.
Me yasa kike son cin amanar mahaifiyarmu ne? Kin manta da duk abin alherin da ta miki a rayuwa?
Cin amana? Wace irin cin amana kuma?
Saboda kin ga mahaifiyarmu ba ta da lafiya shine kike ƙoƙarin aure mata miji. To mu ƴaƴanta in dai muna raye ba za mu yadda a yi wannan auren ba sai dai bayan ranmu.
Kai co, baki san me yake faruwa ba ne.
Me yake faruwa?
Abba, ba za ka auri wannan maciyar amanar ba.
Me ya kawo magana ki a cikin wannan magana? Me ya tsoma bakin ki a ciki? To kar in ƙara jikin yi magana akan wannan maganar, idan ba haka ba kuma sai na saba miki.
Amma Abba, ka rasa wa za ka aura sai wannan maciyar amanar wanda mahaifiyarmu ta riƙe ta a ɗakin ta ta mata komi.
Yanayi ne kawai zuwa haka.
To ba zan ƙara sa bakina a wannan maganar ba. Za a yi wannan auren ne bayan bana gidan nan, saboda zan bar gidan nan, ba za a yi wannan auren da ni ba sai dai in shiga duniya.
Ki hankalin ki dai kuwa?
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri, yarinya ce.
Wallahi ko za a kashe ni ba zan yadda a yi wannan auren ba.
Sajida. Sajida, yanzu ni kike kallo kike gaya waɗannan maganganun?
Wallahi wannan auren ba za a taɓa yin shi ba in dai ina gidan nan wallahi.
Yaya, ka ga irin abin da halin da yarinyar nan take so ta shiga ko? Ka ga irin wannan abin da ya ja yarinyar nan tana magana za ta shiga duniya.
Shamsiya, ‘yata ba ta isa ta ja akalar rayuwata ba.
Ba magana jan akala ba ne ba, magana a jawo ta ne a gaya mata gaskiya. A fahimtar da ita me yake faruwa kawai shine a bar maganar nan ne kawai yaya, a gaya mata ko me yake faruwa.
Amma dai kin san dai bai dace a gaya wannan yarinyar cewa mahaifiyarta za ta mutu ba.
Gaskiya ne. Bai kamata ba kuma a gaya mata, don in aka gaya mata wata matsala ce za ta kuma faruwa. Ina ganin kawai a rabu da ita.
Wa? Ya kuka yi da ita?
Na kasa ba ta amsar tambayar da take min. Yaya, don Allah mu haƙura da wannan maganar.
Shamsiya, me kike nufi? Kina nufin mu bari Bilkisu ta rasu ba tare da ta cika burinta ba?
Ai duk ɗan adam da buri yake mutuwa.
Insha Allah ba za ta rasu ba, za ta mutu ba sai ta cika wannan burin nata in dai ina raye.
Ni zan tafi na barku kamar yadda kuka bar mahaifiyata.
Sajida, shekarun ki ba su kai ki fahimci komai ba akan wannan al'amarin. Me yake damun ki ne? To wallahi ki dawo cikin hankalinki, kin ji ko?
Ku ya kamata ku dawo cikin hankalinku ku fasa cin amanar mamata. Idan kuma kuna da wani dalili kwakwara wanda ya sa ku kai mata zagon ƙasa, ku faɗa min yanzun nan. Ni kuma zan zub da makamaina na bi bayan maciya amanarta. Ku bani amsa. Ba ku da amsa kenan.
Ke? Ke kar ki dinga tunanin wai ko kure me kika yi akan wannan magana. To ke duk inda zaki tafi ki je ki tafi, kin ji ko? Duk inda zaki. Ai akwai dalilan da yasa ba mu faɗa miki abin da yake faruwa ba. Ki zo kina ta wani tsatsare kina wani ki tafi duk inda zaki je. Amma ina so kafin ki tafi ki je ki sallama da mamanki a asibiti tukunna. In ya so daga nan sai ki ji dalilin da yasa take so ai auren.
Haba yaya, ya za ka bar yarinya ta fita irin wannan lokaci?
Da Allah let her go, ta je gwarar tafi can ta je ta gana da mahaifiyarta, ya fi min sauƙi ta je.
Amma baka tunanin idan ta je mahaifiyarta sanar da ita cewa kuma za ta mutu kuma ba?
Kinga, na I trust Bilkisu. Za ta yi abin da ya dace. Na san tana da ta san me za ta ke yi. Kwarai da gaske.
Ya Kabir, na zo ne mu yi magana da kai dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ƙyale ni in auri Shamsiyya. Idan na aure ta ni na amince ta riƙe ‘ya'yanka. Kai ne ba kai da kanka ka amince in auri Shamsiyya. Ka yarda na sanar da iyayena suka zo aka yi magana ta gemu da gemu. Ka Kai da kanka ka yi mana baiko da ita, sannan kwatsam daga baya kuma su ji an ce ga abin da ya zo ya faru. Yaya kake gani za su kalle ka da wannan magana?
Bad. Very bad. Gaskiya da farko Sadiq, na ji daɗi da ka gane cewa so ake na aure ta, ba ni nake so na maka ita. Bayan haka kuma ina ganin wannan magana da ka zo da ita, ita ma mafita ce. Kamar yadda Bilkisu ta neme ka da wannan magana, ina so ka je ka same ta kai tsaye ka yi mata wannan bayani ko za ta amince. Don ni ta ɓangare na na fahimce ka ƙwarai da gaske.
Yawa Sajida. Sajida, na so a ce mun fita waje domin mu samu iska. Amma yanayin da ciwo na ba ni da ƙarfin kuzari da zan iya tashi saboda yanayin jikina. Yanzu tashi ki rufo mana ƙofa. Yawa Sajida. Abin da ya sa na ce ki rufe ƙofa saboda ba na son wani ya zo ya shigo ne ya katse mana maganar da za mu yi. Saboda yana da muhimmanci.
Sannu.
Yawa Sajida. Abin da nake so na faɗa miki yanzu ba yanzu ne ya dace na faɗa miki ba. Amma saboda ba na son ki shiga cikin kunci da damuwa. Saboda wannan dalilin ne ya sa mahaifinki ya kasa gaya miki aurensa da Shamsiyya. Amma ya zama dole na faɗa miki yau saboda hujja.
Mama, sannu, wai menene dalili?
Sajida, ciwon zuciya ne da wanda likitoci sun bincike sun gano cewa ya min illa ba tare da na sani ba. Ɓarnar da ciwon ya min, likitoci sun bincike akan cewa babu wani magani ko aiki da za a iya min wanda zai sa na samu waraka.
Mama, amma dai kam za a fita da ke ƙasar waje amma ko?
Sajida, mahaifinki ya so yin hakan, amma da aka aika da gwaje-gwajen da result ɗina sai suka ba da shawara akan cewa ba sai an kawo ni ba domin abin ya riga ya min illa.
To me hakan yake nufi, mama?
Sajida, hakan yana nufin cewa ba zan iya ci gaba da rayuwa ba, zan iya mutuwa a kowane irin lokaci. Sajida, kar ki kuka, ke dai ki ta min addu'a sannan kuma ki yi biyayya da wasiyar da na bari akan abban ki ya auri Shamsiyya. Kin ji ko?
To mama, insha Allahu zan bi ta kamar yadda zan bi ki.
Allah ya muku albarka.
Sajida. Yau kuma anti?
Anti, da Allah ki gafarta min abin da na aikata a da hankalina ya gushe ne. In Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
Kada ki damu Sajida. Ai kuskure yana kan kowa. Na yafe miki.
Ba yake nan ba.
Yaya an gama.
Abba, da Allah ka yafe min abin da na yi.
Sajida ke da alamun antin naki da ta yafe miki ko?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan. Ni ma na yafe miki, kin ji? Allah ya miki albarka.
Abba, na gode.
Sadiq, na ji bayaninka. Sannan na san kana kallo na a matsayin mai son kai. Tunaninka daidai ne. Amma sai dai ina son ka sani cewa soyayyar Shamsiyya shi yasa kake faɗi tashi domin ka ga ka aure ta. Da haka ni ma soyayyar ta ne yasa nake son mijina ya aure ta.
A'a. Idan har na fahimci ki, kina so ne ta aure shi saboda 'ya'yanki, saboda kina gudun kada 'ya'yanki su sha wuya a hannun wata matar daban. Wannan ba matsala ba ce, ni na riga na amince. Shamsiya za ta riƙe 'ya'yanki a gidana bayan mun aure da ita.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Ina son mijina ne ya samu macen da za ta kula da shi bayan rayuwata. Ina son mijina fiye da kowa a duniya. Kaga ko idan na yi son kai ai ba laifi ba ne.
Kin gani? Shi yasa na gaya miki wato kina da son kanki da yawa. Son mijinki, kina da son kanki da yawa.
Wallahi.
Son kai ai ba laifi ba ne a da'irar soyayya, amma ina son kasancewa bakin ka nake ba. Da haka dan na so mijina ban ga laifinsa ba. Kai haƙuri, Sadiq, ina mai maka albishir akan cewa za ka samu mafi alkhairi ga Shamsiyya.
Ba zan iya yanke hukunci akan wannan al'amari ba har sai na samu ita Shamsiyya mun yi magana da ita tukuna.
Na san za ku ga fuska na ya yi duhu, halin ciwo ne. Amma a gaskiya ina farin ciki domin mafarki na ya zama gaske. Sadiq, abin da ya sa na kirawo ka ba don wani abu ne ba, saboda ne maka godiya ne akan jajircewa da kuma sadaukarwar da kai mana akan Shamsiyya. Duk da dai ta nuna cewa kai ɗin take so, amma duk da haka ka haƙura ka bar mana ita. Don haka mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ai komai na Allah ne.
Haka ne, komai na Allah, shi yasa zan tafi na bar mijina abun ƙaunata, sannan kuma kai ma za ka rabu da masoyiyarka. Sadiq, ina so zan baka wani ofa in har za ka amince.
Na me fa?
Sadiq, kai mutumin kirki ne, sannan kuma kana da jajircewa akan abin da kake so. Na tabbata kai za ka zama miji na gari, shi yasa nake so na haɗa ka da ‘yata Sajida. Saura shekara 2 ta gama makaranta, don yanzu haka ta gama junior secondary school.
To, wannan daidai ne. In dai har ya amince, na ba shi aurenta.
Girman ‘ya mace ba wuya.
Sadiq, ka amince.
Na amince.
Hakika na kasance mai son kai, amma son kaina na alkhairi ne, domin na haɗa mijina da mafificiyar mace a wannan lokacin. Sannan na haɗa ‘yata da mafificin miji. Shamsiya, wannan ita ce wasiyata ta ƙarshe ga ‘yata Sajida, ko bayan mutuwata. Ina son ki haɗa aurenta da Sadiq domin shi ne alkhairi a gare ta.
Insha Allah zan isar mata.
Alhamdulillah.
Bilkisu! Bilkisu!
Ba mutuwa ne.
Tunanin me kike?
Ba komai.
Ko wani abu ne yake damun ki?
Ba wani abu.
Amma ƙwalla take fitowa daga idonki.
Wallahi ban san ƙwalla yana zuba a idona ba.
Shamsiya, abin da nake so da ke ki gane shi ne, ke fa yanzu matata ce. Ya kamata ki saki jiki, mu saki jiki da juna. Mu manta da dukkan abin da ya faru a baya.
Amma ya kake tsammanin zan saki jikina na manta da komai bayan na san mijina baya so na, kawai ya aure ni ne don kawai ya cika wani burinsa na daban?
Shamsiya, ina son ki.
Kada ka fara irin wannan maganar na yaudara, ni da kai da kowa mun san cewa ba ni kake so ba.
Ba haka ba ne. Bari in gaya miki wani sirri da yake cikin zuciyata. Idan ba na son ki, ba zan amince da wasicin da Bilkisu ta bani na auren ki ba.
Me kake nufi?
Kada ki yi mamakin jin wannan kalamai daga bakina, Shamsiya.
Ai ko dole na yi mamaki. Kana nufin daman can kana so na ka ɓoye a ranka?
Ina son ki. Abin yana damuna. Sai nake roƙon Allah da ya yaye mini idan babu alkhairi. Amma maimakon ya yaye mini, sai ya ƙara mu kuma ya kawo ta wata salar. Yanzu da na aure ki, sai na tabbatar da cewa Allah ya mini ishara akwai wani alkhairi a tsakaninmu. Don haka abin da nake so da ke, ki daina kyamatar zamana tare da ke.
Tsakaninka da Allah kake faɗan wannan maganar ko kuwa daɗin baki ne?
To ai idan ban da so ma, ke kanki ba za ki kawo maganar daɗin baki ba. Domin sai wadda ta isa ake wa daɗin baki.
Ya amarya?
To lafiya ƙalau.
Ba da matsala.
Ba komai wallahi, alhamdulillah. Kin san wani abu kuwa? Yanzu daga ofisin likita nake. Ta ce ta sallame ki. Mu koma gida ki je ki ci gaba da amfani da sharuɗin da ta ɗora ki a kai. Albashi idan da akwai wata matsala sai mu neme ta da gaggawa.
Allah sarki likita, wato saboda ta ga mutuwa na ya zo shi sa ta sallame ni zan je na mutu a gidan.
Wa ya gaya miki haka? To ko ni bata gaya min haka ba. Kawai dai abin da ta ce min kenan, an sallame ki, mu je ki ci gaba da amfani da abubuwan da ta ɗora ki a kai. Idan an samu wata matsala sai mu dawo. Ko?
Wa alaikum salam. A'a anti. Sannu ku da zuwa. Ya jikin anti?
Kayya, ba sauƙi.
A'a, wane irin kuma ba sauƙi?
Haba Bilkisu. Wani irin ba sauƙi kuma? Ya kamata komai a dinga godewa Allah ko? Cikinta da sauƙi alhamdulillah. Shamsiya lafiya?
Ba komai.
Ya ba komai? Ki gaya min me yake damun ki.
Wallahi ni har yanzu hankali na ne bai gama kwanciya a gidan nan ba, gani nake yi kamar mun yi gaggawar ɗaura auren nan. A ce wai ni ce kishiyar anti a gidan nan.
Dama na san wannan magana ita take damun ki. Amma abin da nake so ki sani cewa ina son ki har cikin raina. Kamar yadda nake son Bilkisu ko ma fiye.
Ya za a yi na gane gaskiyar hakan?
Shamsiya, ba za ki iya ganewa ba tukuna, sai a hankali tafiya in ta tafi za ki gane abin da ake nufi. Amma ni yanzu dai abin da nake so da ke shine ki yarda da kalaman da yake fitowa daga baki.
Me yasa ban bari sai ta kwanta dama ba sannan a ɗaura mana aure?
Saboda na matsi in ganki ki a kusa da ni. Na. Bilkisu, na gaji da yawa Shamsiya ƙarya.
Ai ba ƙarya ba ce abin da kake yi. Maslaha ce.
Amma ba na jin daɗin abin da nake yi.
Kowa ma baya jin daɗi. Amma dole sai ka daure ka zama namiji. Kamar abin da na faɗa maka ne tun farko. Dole sai ka nuna mata ita ɗin kake so. Sannan za ka iya ribatar zuciyarta.
Duk da haka to amma Bilkisu, ina ganin yadda wannan al'amarin yake ƙona miki zuciya. Ina gani a cikin idanuwanki yadda wannan al'amari yake ƙona miki zuciya.
Kai cona da wannan abin da Allah ya ɗora mana. Amma kada ka damu. Insha Allah za mu ci ribar wannan jarabawa da wahalar da zukatu.
Allah, Allah, in bacci nake ka farkar da ni. In kuma a farke nake, Allah ka mai da wannan lamari ya zama mafarki shi kadai.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? Kin ga halin da Abba na da Mommy na suke ciki?
Ta a gurina, kalma mai kyau ta biyo baya, ki jiyo tashin lafazina, kalmar soyayya ta fito daga bakina.